Usman, Usman, Shehu, na ɗaga shi ba rai ba dalili. Sai na ce Shamsu ai ya rasu. To daga nan ne na rasa inda kaina yake, ina ku taimaka min jama'a, Usman ya rasu, Usman ya rasu.
Ko minti 10 ba a yi ba lafiyayyu suka ƙara dawowa. Suna dawowa ba wani abin da ya fa ba wanda a ƙara kama. Kawai ma suka buga makami. Kawai shi ɗayan ɗan uwan Usman suka buga ma ƙarfe.
Suka buga mawa makami? Ok, bayan sun kama wasu.
Ba sun kama wasu sai ƙara dawowa. Ai zuwa biyu suka yi, suka ƙara dawowa. Suna zuwa ba abin ba wanda suka ƙara kama. Kawai ma suka Usman suka buga ma ƙarfe.
To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. To waɗannan bayan Allah da muka saka suna zargin wato NJTF da kashe masu ‘ya'ya ne, na cewa sai dai su zo kawai su kwashe su, kamin ka ce maka me sun ana nema sai dai a ce gawa. To na san za ku so ku ji yadda wannan labarin, a ce a matsayinka na mahaifi ko na mahaifiya a ce kawai an ɗaukan maka yaro a ce ya mutu. Bari mu je mu ji yadda abun yake.
Ni dai na ji ana hayaniya ne, na tashi na fita. To a baya na fita ya bi ni. Kuma ko da aka yi wani hayaniya ta farko babu shi a wurin, bai san abin da ake yi ba ma gaba ɗaya. Muka fita muka dawo, ya ce min wuce gida, na ce mishi to. Ya riga ni dawowa. Ko da na dawo daga baya ya kuma leƙa ya ga bai gana da ba, sai ya juya. Mama, baki wuce gida ba? Na ce eh. Sai ya ce to je kini, na je in yi kallo a waya ne. Sai na ce ka zo mu wuce gida mana. Sai ya ce ina nan da insha Allahu. Sai na ce to je ka. Har na juya na bi shi, sai dai na dawo gida. Ina da gida na shigo ba tare da wani 'yan mintoci ba sai ga yara da gudu sun dawo, sun dawo. To na zaci yaran da aka kama mana ne guda uku aka da su. Sai na fita da gudu ina an gama, an gama. Ko in je gurin sai na iske kanin shi Diniya mai gadi a gurin kenan da yara ukun aka kama su a wurin. Sai yake cewa tsohuwa, ki duba ki ga yadda aka yi ma Usman, ki duba ki ga yadda aka yi ma Manu. Ina leƙawa sai na gan shi kwance. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Usman, Usman, Shehu, na ɗaga shi ba rai ba dalili. Sai na ce Shamsu ai ya rasu. To daga nan ne na rasa inda kaina yake, ina ku taimaka min jama'a, Usman ya rasu, Usman ya rasu. To shi wannan yaro ba abin da ya musu, sanadiyyar fita ta in karɓi wa'incan yara uku ya dawo. Abinci ma fa bai gama ci ba ya bi ni fa. Ya shiga wannan mota yana kallon TV. To menene yasa za su zo su buga mishi wannan makami? Eh, to ni abin da yake damuna tsakani ga Allah. Yanzu ne abin da nake so a bi min kadi, a bi min hakkin yaro na da suka yi min wani abu. Wannan ƙunar rai da suke sani ina na san wa man qaddara Allahu an qadarihi, kuma tawakkaltu ila Allah, na yi tawakkali ga Ubangiji da ya halicce mu. Allah ya ji kanshi da gafara. Amma hukuma yanda ta ɗaukaka za ta kare mana hakkin mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukake ku gaba ɗaya da ba da ikon ƙarfin gwiwa ku taimaka mana a ceci 'ya'yanmu na musulmin Allah, domin yanzu mu ba wai faɗa muke da arna ba, musulmi ne, 'yan uwan musulmi suke zuwa suke mana ta'adda, kuma da sa hannun menene? Akwai sa hannun 'yan sanda, akwai sa hannun DPO, akwai sa hannun Aminu Na?
Wannan zargi kike? Wannan zargi kike?
Ba zargi nake yi ba, saboda suna shigo mana kame ciki, kuma duk kayan su ne suke sakowa. Kuma idan sun tashi zuwa kame ana zuwa da 'yan sanda kame. Mu 'ya'yanmu ba sa faɗa, suna zuwa kuma ta faɗa 'yan sanda suke, ko shakka ba na yi. Kuma idan ba a yi faɗa a layinmu ba za a afko mana layi. Menene hujja? Za a yi faɗa a wani layin, unguwanmu za su zo. Za a yi kisan kai a wani layin, unguwanmu za su zo. Mu 'ya'yanmu ba su taɓa kashe wani ba.
Abin da ya faru, ina gurin aiki ne, muna cikin guri a zaune ina gyara fakin, yara suna tsatsaya jikin mota, wasu suna ciki suna kallo. Kawai suka bi suka fara kama mutane, suka kama mutane uku, huɗu, ɗaya zai raba sa'a ya ƙwace a lokacin da yaran da suka zo suka kama shi. Suka zo suka
Sun zo kama shi akan mene?
Kawai sun zo sun kama su ne suna ciki suna kallo.
Kallo a ina suka
A cikin ganjal suka kama su. To ni ma da ke ina Civilian JTF ne, su Inusa sai suka kama su.
Su waye suka zo suka kama su?
To saboda ni ma yiwuwar ina kala aikin, sai na musu uzurin su yi aiki. Suka kama su, ba wanda ya musu hayaniya, suka tafi da su, suka tafi da su. Ko minti 10 ba a yi ba lafiyayyu suka ƙara dawowa. Suna dawowa ba wani abin da ya fa ba wanda a ƙara kama. Kawai ma suka buga makami. Kawai shi ɗayan ɗan uwan Usman suka buga ma ƙarfe.
Suka buga mawa makami? Ok, bayan sun kama wasu.
Ba sun kama wasu sai ƙara dawowa. Ai zuwa biyu suka yi, suka ƙara dawowa. Suna zuwa ba abin ba wanda suka ƙara kama. Kawai ma suka Usman suka buga ma ƙarfe. Shi kuma Inusan da ya buga mai ƙarfin sai ya zo yana cewa ga ɗan uwan mu ɗan sholi nan ya faɗi. Zagayawa zan yi sai na ga to ai ɗan uwana ne, kuma shi ba shasha yake ba, bishan sholi. Ina cewa ya rasu fa, Suka kama gudu a da buga mai karfan da mutu rasuwar shi 2 minutes yayi yawa.
Kai a gaban ka ne?
A gabana. Akwai kuma shaida wanda an kamo shi, shi ma a patrol ɗin shi shayi yake, ba abun da ya
Amma shi wanda aka kashe, a ina suka same shi?
A gurin aikin da muke, aikin gadi, muna gadin motoci ne.
Shi wanda ya buga wukan, ya sunan shi?
Inusa.
Me aikin shi?
Ni gaskiya ban san aikin shi ba, amma rana ɗaya na ganci da rigar JTF sun zo gurin.
JTF ɗin wani iri ne?
Aminin Bolo.
A wani irin uniform ne ya sa?
Kaki ne mai roɗi-roɗi, katin Aminin Bolo. A inda ka ce Aminin Bolo an gama kuma a ba wani spilling JTF ba Aminin Bolo ba.
To yanzu an samu nasarar kama wanda ya abin?
An kama Inusan, kuma yaron mai kena fe shi ma an kama shi. To amma sunan shi ne dai ban sani ba shi yaron.
Suna ina wanda aka kama yanzu?
Suna police station.
Na ina?
Na Hayi.
Ni yaro na Usama, muna gida da shi, ya ci abinci. Kanin shi ba shi da lafiya, za a ƙara mai ruwa. Sai na ce ya je ya siyo mai ruwan shayi saboda ya ce ba zai iya cin abinci mai ƙarfi ba. Sai ya fita ya tafi. To ina jiran shi ya dawo, sai na ce ma yar, tura min ƙofa, sanyi nake ji, sabida kan mu je mu bacci. Shikenan, jiran shi nake, jiran shi.
To yanzu me kuke so a muku?
Mu yanzu abin da muke so, a taimaka mana saboda yaran ba su da laifi, amma yanzu an ɗauke su a matsayin su suka yi wannan kisa.
Ana wani hayaniya ne yasa suka zo in sa kan?
A'a, su ai lokacin da aka kama su ba a wani hayaniya. A lokacin da aka kama su, aka kama su daga farko ya je.
To yanzu menene roƙon ku a ƙarshe?
Yanzu mu roƙon mu a taimaka mana a fito mana da wasu suka yi laifi ba. Mun je gurin ma 'yan sandan muka yara abinci, muka samu an samu su ankwa hannu da kafa cewar wai su ne suka yi wannan kisan, domin su wa'ancan yan JTF din ba su suka yi kisa ba, wai yaran a moto ne ya zo fitowa, karfen moto ya yanka shi. Amma ya musu ne 'yan ta'adda, an ba su wai adduna, makamai, an ɗauki hotonsu akan cewar su ne 'yan ta'adda.
Ni matakan da nake so a bi mu haƙƙina. Yauwa.
Wani irin bin haƙƙi kake so a ma?
To gashi an zo an kashe shi a gida ba gaira ba dalili, ba faɗa ba, ba wani abu ba. Kawai ya je gurin ɗan uwan shi, yana zaune cikin mota, suka buga mashi wuƙa.
To yanzu wani hali ake ciki a yanzu haka?
Halin da ake ciki yanzu, suna gurin 'yan sanda da aka kai su state CID headquarter.
To yanzu za ku bi kenan sai inda kuka ga a hali da ta yi?
Eh, to za mu jarraba mu gani, mu ga inda hali ya ba mu nasara kai.
To wani kira kuke da shi ga su hukumomi da kuma gwamnati?
Su gwamnati, haƙƙin talakawa yana wuyansu, saboda haka duk abin da za a yi su sa ido. Doka ba za talaka zai ɗauki doka a nan shi ba, gwamnati za ta ɗauki doka da hannun ta abin nan.
To masu bibiyan mu, kun dai ji yadda suka bayyana wannan abu. Abu biyu ne ake so a duba. Su waɗannan wato 'yan JTF ɗin ya kamata a ce su san matsayinsu. Ku kuma iyaye ya kamata a ce kuna kula da 'ya'yanku, ku riƙa binciken me suke yi har ake zuwa ana musu wannan abu. Fatan mu dai Allah ya ƙara mana zaman lafiya, kuma Allah ya shirya mana zuriyar mu, amin. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.